Duk da aka gama jawabi sai ya ɗaga hannu ya ce wallahi duk muna ɓata wa kanmu lokaci ne, ba wata hukuma da za ta zaunar da duniya lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya ɗinke duniya ba. Ya ce kun ga da Muhammadu annabin nan na Larabawa yana da rai, yana kashin gide yana shan shayi, duk rigingimun nan na duniya zai warware su. Kafiri ne, amma gaskiya dole ne in ta bayyana sai ta bayyana. To kun ga waɗannan matsaloli guda uku da ta faɗi, galibi yau duk abin da ake fama da shi kenan. Wancan mijinta ya rasu, in aka ce ka aura sai ka ce kai, ai wani gaskiya tsohuwa ce, kai ta tafi fa, haba da Allah. A haka ta ce annabi a ce na tsufa, sai annabi ya ce ku ce mata dangane da tsufa dai na girme ta, tunda ku na girme ta ai matsala ta kare ko. Sannan kuma ni na auri wadda ta girme ni, in ko zan na auri wadda ta girme ni ita ce Khadija, dan yau na auri wadda na girma ai ba aibi. Ya ce matsala ta biyu, agololinta guda biyu Allah ne zai riƙe su, Zainab da Umar. Ya ce ba ni zan ci da su ba, Allah zai ci da su. Matsala ta uku kishi, ya ce zan roƙan miki Allah ya yi miki kishi. Ya aure ta, al'amari ya zama alkhairi. Waɗannan 'ya'ya suka waye gari suka zama annabi yana karantar da su, sun ruwaito mana hadisai da dama. Na daga cikin hadisin da ainihin Umar ya ruwaito, shi wannan ɗa na ainihin Abu Salama, ya ce wata rana annabi ya ce ya kai yaro, in za ka ci abinci ka ce bismillah, ka ci gabanka, ka ga ladubba. Hadisi yana cikin Sahih Muslim, karanta Bulugul Maram. Zainab ta ruwaito mana ainihin hadisi daga Ummu Salama da Ummu Habiba game da ainihin takaba, cewa takaba wata 4 da kwana 10. To duk matar da ba mijinta ne ya mutu ba za ta iya zama ba ta ado har zuwa kwana 3, amma in kwana 3 ya to kenan babu dama kuma ta ci gaba da zama babu ado, matuƙar dai ba miji ba ne. Ma'ana mahaifinki ya rasu ko kaninki ya rasu, saboda damuwa in kika zauna kwana 1 kwana 2 ba ado, kwana 3 duk ba laifi, amma kar ki ƙetare. Amma in miji ne sai kin wuri wata 4 da kwana 10. Ita ta ruwaito mana wannan hadisi, yana cikin ainihin littafin Ahkamul Jana'iz, Bukhari ya ruwaito shi. To kun ga jama'ar musulmi, waɗannan abubuwan in muka lura da su, ashe za mu gane auren matar da mijinta ya mutu a yau da muke magana, muna maganar wannan aure ne don a rufa wa juna asiri, don a samu yaran nan kar su fanɗare. In suka fanɗare me yake faruwa? Gallaban mu za su dawo su yi. Su ne za su zama 'yan daba, su ne za su zama 'yan sara suka, su za su zama 'yan kaza, Allah ya kiyaye. To Allah madaukakin sarki ya ce wal masakin, haka nan miskinai a kyautata musu. In aka ce miskini galibi mutane kuturu da gurgu suke tunani. To wani kuturun ai ya fi ka kai mai hannu kuɗi, wani makahon ya fi ka. Amma miskini shine wanda ya shiga halin fatara, halin babu. To miskinai nau'i biyu ne. Akwai miskinin da ke buɗe baki ya ce a bashi, akwai miskinin da ba a iya tambaya, sai Allah ya haɗa sai ya ce lissa'ili wal mahrum. Wani zai zo ya tambaya ya ce ko ɗan ƙanzo in akwai a ɗibo a bashi, in babu Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Daga gaya mai bakan magana ka bashi, gwamma ka bashi haƙuri ma ka hana shi yafi. Don in ka ɗauka ka bashi ka gaya mai bakan magana, shikenan ka ɓata sadakar. Don Allah ya ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar da kuke da gori da cutarwa. Almajiri ya zo, ko ɗan ƙanzo ko ɗan dako da kasan, duk almajiri akwai naci. Haka Allah ya siffanta waɗancan nau'i na biyu waɗanda ba sa roƙo, sai Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafa, su ba sa roƙon mutane balle su naci. Ashe duk almajirin da ke bara za ka same shi da naci. Ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago da in ya ji miyar dai tana ƙanshi, yayi yayi ba a ce zo ba, to sai ya dawo an jima. In ya dawo bayan minti 15 sai ya canza murya, sai dai ya ci wannan miyar da ya ji ƙanshinta. To ka gani, to duk almajirin da ke roƙo to yana da naci. To sai Allah ya ce a ɗiba a basu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To miskinai ɗin nan jama'a, miskinai suna nan da yawa yau a cikin al'umma wallahi. Mulki kake yi, ka ɗiba ka taimaka musu. Sayyidina Umar aka ce yawo yake yana kewaye garin Madina da daddare. Ya subhanallah, da daddare fa, khalifan musulmi, khalifa matsayin shi ya fi shugaban ƙasa fa balle gwamna. Yawo yake yi, ya wannan lungu, ya wannan lungu. Aka ce wata rana kawai sai ya ji wasu 'yan caca caca malam da tsakar dare sai ya haura katanga.
Yana haura sai dira tsakiyar, sai ya ce na kama ka. Sai suka ce mu mun kama ka. Ya kai charko charko. Sai ce na kama ku kuna caca, kun saba wa Allah. Suka ce gaskiya ne, kai ma mun kama ka, ka shigo gida ta baya. Allah kuma ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, in za a shigo gida a shigo ta ƙofar gida, kai kuma ka shigo ta baya. Kaga yan cacan ma ba jahilai ba ne waɗannan, tunda sun san aya. Umar ya ce to shikenan, yanzu kowa ya gyara laifin shi cikin mu, ku ku daina, ni kuma ku buɗe min ƙofa in fita. Ka gani? Wata ran aka ce yana cikin yawon nan da daddare, sai ji wata mata tana Allah ya isa tsakanina da Umar, Allah ya isa tsakanina da Umar. Sai ya ce a'udhu billahi, sai buga ƙofa, sai ta buɗe, baiwa Allah lafiya? Ta ce Allah ya isa Umar, sai dai Allah ya mun shari'a da shi. Bata san Umar din ba ne. Sai ce lafiya? Ta ce ya tura mijina an je an kashe shi wurin yaƙi, yau wata 6 ga 'ya'ya marayu, yunwa ta dame su, na rasa yadda zan, na zuba ruwa, na zuba duwatsu a kai, dutse ya ci wuta, ya ci wuta, na yi wa yara dabara cewa abinci ne, yara sun yi bacci, bacci ya gagara, gashi sun tasa ni gaba, Allah ya isa tsakanina da Umar. Umar ya ce tsaya ina zuwa. Sai sheka da gudu, sai tafi presidential villa kenan, sai tafi gidan shi, gidan shugaban kasa, ya je ɗauko gari da kakken gari ya ɗoro a buhu, sai a zo a kan shi. Matar shi Atika, first lady ko, to ba gwaggwaro za a yi ranar a karkatar da shi ba, sai ya ce ɗauki baka tukunyan nan muje. Ya ɗoro mata baka tukunya suka tafi. Ina za a je mai gida? Ta ce za mu je za a dafa wasu talaka abinci ne. Tana can tana hira da matar da 'ya'yan, shi kuma yana nan yana ainihin tuwo, yana miya, yana gindin girki. Mai ba da labari ya ce wallahi da na ga Umar ya kwantar da haɓashi yana hura wuta, gemun shi na sharar ƙasa, ya ce sai da na ji tausayin shi, khalifan musulmi. Ya gama ya tuƙa ya kwasa musu, suka ci suka natsu suka kwanta. Ya ce to gobe ki zo fadar Umar, amma dan Allah kake faɗi komai sai alheri. Ta ce Allah ya kai mu lafiya. Gari na wayewa tana fita fada, sai ta ga ab mutumin nan na jiya da nake ta zagi ashe shine Umar. Sai hannu ya hawa kyarkita, sai ya ce saurara, baki laifi ba, ba komai. Aka ce daga lokacin nan ya sa duk wani yaro ƙarami aka rubuta kuɗi da ake bayarwa ga iyayen shi duk wata don kai ya tagayyara. Tsaffi in dare ya sai Umar ya rinka bi duk gidan da ya san akwai tsohuwa ba ta da ɗa ba ta da jika, ya je share mata gado, in tana da kuɗin cizo ko menene ya fesa hoda, ya sa mata magani, inda sanyi ya hura mata rushi ta jiɗimi, sannan ya ce inna Allah ya ba mu alheri, har gari ya waye. Sai wani ce mishi ranka ya daɗe, da daddare baka bacci, da rana baka hutawa, ya za a yi? Ya ce in na kwanta ne bacci da daddare talakawa na za su tagayyara, da rana kuma idan na ce zan huta ofis zai lalace. Ya ce don haka ba hutu. Haka Umar ya zauna a cikin wannan irin rayuwar, bai mallaki taguwa da wando tashi ba, mayafi ne guda ɗaya yake da shi da yake kulle irin na mai gida. Nan nan an je jihadi an dawo ranar juma'a sai ga ya hau kan mimbari, sai gan shi ya hau da saiti biyu, ga mayafi ya sa ga zani, ya fara inna alhamdulillahi kaza kaza ayyuhan nas isma'u wa'u. Sai wani ya miƙe ce la sam alaka wala ta'a, ya ce tsaya macuci, ba wanda zai ji abin da ka ce, ka rarraba mana ɗaya, ina ka samo biyu? Sai Umar ya sauka ya zauna akan mimbari ya ce to jama'a, ina Abdullahi ɗan shi kenan? Ɗan shi ya ce gani nan baba. Ya ce ka miƙe kai musu jawabi. Ya ce jama'a kun san ubana dogo ne yana kuma da ƙiba, da aka rarraba mana ɗaiɗai da muka je gida shine ya roƙe ni arziki in bashi nawa, shine na bashi nawa ya ƙara, shine kuka ga ya ɗauro ɗaya ya yafo ɗaya. Ya ga ce to shikenan yanzu a ci gaba da huɗu ba. A in yanzu ne ai wannan mutum sai dai kuma oshi ta haifi wani. Eh? Ko gwamna ko ciyaman kai. Amma kaga taimakon shi akai dan adalci ake so a nuna mishi. Abu Musa al-Ash'ari shine kwamandan yaƙi na Falastin da Umar ya tura birnin Kudus. Abu Musa ya je ya ci birnin Kudus da yaƙi. Gagari a hannunsu, amma ije wurin Kiristoci ne lokacin da masallacin a hannu ya ce su ba da mabuɗi, suka ce ba za su bayar ba. Abu Musa ashe a matsala ce ta faru, da suka gama jihadi kuɗi ya samu sai kowa ya sabon ɗinki. Aka rare ana ta ado.
Su kuma ashe sun karanta a littafin su cewa ran da za a ci su da yaƙi, wani mutum ne zai zo ya karɓi mabuɗin masallaci a hannunsu. Wannan mutum tufafin da ke jikin shi yana da nau'in yadi nau'i nau'i guda 18. Yau sai ka zo da sandad guda ɗaya tana kyalli, sai suka ce ba za su bayar ba. Abu Musa ya rubuta takarda zuwa ga Sayyidina Umar, nan kai daɗe, mun ci gari da yaƙi amma sun hana masallaci. Umar sai ya ce a shirya mana presidential jet. Presidential jet, kun san presidential jet ɗin? Jaki ne. Jaki. Jaki, kuma jakin bai samu arzikin ya haushi kaɗai ba, da shi da yaron shi aka ba su guda ɗaya. Gwamnati ta yi approving, to shikenan shugaban ƙasa zai fita, shikenan to jaki guda ɗaya da kai da yaron karan kai daɗe. Ya ce to kaga abin da za mu raba tafiya saboda jakin nan ba zai iya ɗaukan mu ba, za mu zalunce shi. Ya ce daga Madina zuwa birnin Kudus zango nawa ne? Yaro ya ce ranka ya daɗe zango kaza. Ya ce to daga Madina zuwa zango na farko zan hau, daga zango na farkon nan in aka je ƙarshen shi zuwa na biyu kai kuma ka hau, daga na biyu zuwa na uku mu saki jaki shi kuma ya sakata ya wala, mu ma mu taka sayyida shi kuma ya huta. To haka suka shirya, ana tafiya ya hau, yaro ya hau, a saki jaki kuma ya huta. Sai ya zan hawan ƙarshe wanda daga shi sai cikin birnin Kudus yaro ne zai hau. Sai Umar ya ce to sai ka hau. Sai yaro ya ce ranka ya daɗe na yafe. Ya ce a'a, kar ka rikita mana tafiya, ka hau mutum. Ya hau, ga Umar shine shugaban ƙasa fa yana korawa. Ana zuwa ga su Abu Musa, gwamnoni da ciyamomi da daraktoci da famsec, an fito za a tarbi shugaban ƙasa. Sai a ga shugaban ƙasa a wani irin abu ne kuma haka, riga maho 18 ranka ya daɗe kamar tuta jama'a. Sannan ga yaro, kai wannan yaro baka da kunya ne. Umar ya ce a'a ku saurara. Ya ce haka muka tsara. Ya ce don haka na ce ba za mu rusa tsarinmu ba. Ya ce to ranka ya daɗe, wannan riga ai ba personality, riga nan ja nan kore nan ja nan bulu, kaɗan canza don mu ma a ce shugabanmu ya ce a'a, ita Allah ya bani, ita yake so ya gani a jikina, kuma je aiki. Yana zuwa ya je ya samu mai mabuɗi, ya ce kai miƙo, sai kawai sai ya miƙo mishi mabuɗi. Ya ce dama wanda muka karanta a littafinmu da irin siffar ka zai zo. Jama'ar musulmi, wannan shine Umar. Yana limancin sallah asuba a masallacin Annabi, wani ya zo ya kashe shi. Ya zo da wata wuƙa mi'wal, wuƙa ce mai kaifi mai tsini, sannan tana da kunnuwa kamar kibiyoyi a tsakiyarta. Duk inda aka lima ta in ta tashi dawowa kuma sai ta jawo dama da hagu. Aka zo aka soka wa Umar a ƙarƙashin mara, aka fusgo sai ta fasa uwar hanjin. Sai Umar ya faɗi gefe guda, sai ya jawo Abdurrahman bin Auf ya zo ya ƙara sa musulmi sallah, ya karanta Fatiha da inna a'tainaka da Fatiha da idza ja'a, aka takaita. Da aka ida sallah Umar ya ce jama'an musulmi, musulmi ne ya kashe ni? Aka ce a'a ranka ya daɗe ba ma guje ne. Ya ce na gode Allah da ya zan ba musulmi ba ne wanda ranar kiyama zai iya wa Allah hujja da cewa ya taɓa sujuda ko da guda ɗaya ce Allah ya yafe mishi. Mai ba da labari Amru ɗan Maimun ya ce muka yi iya ƙoƙarin mu kama mutumin nan, amma kafin a kama mutumin nan ya kashe mutum bakwai. Yake aka samu wani mutum mai hikima ya jefa mishi riga aka za a kudindine shi kawai sai ya huda cikin shi ya kashe kanshi shi da kanshi. Wannan shi ake kira Abu Lu'lu'a al-Majusi. Sayyidina Umar aka ɗauke shi aka kira dokta, likita ya zo ya duba shi, aka ɗinke uwar hanjin shi da ta huje, aka ɗau nono aka bashi, yana shan nono sai ya ga nono ya zubo, sai ya ce jama'a kwana na ya ƙare. A zo Umar ya fara wasiya, ya ce ina wasiya ga wanda zai riƙi mulki a bayana, don Allah tsoffin nan waɗanda da jininsu aka kafa musuluncin nan, don Allah ya kula da su, su ne almuhajiruna. Kamar yanzu irin tsofaffin sojoji, don Allah ka duba yadda aka wulaƙanta tsofaffin sojoji, ka duba yadda aka wulaƙanta.
Ka je ka ce makwabcinka yana kunna rediyo yana buwayarka, za ta iya ja a je a kama shi, kulle shi, za a yi tare shi, za a ci duk abin da za a yi mai. Tabbatacciyar doka ce a dokar ƙasa. Shi yasa in za ka sa rediyo sai ka ko wa'azi ne, dan ta iya yiwa sanda kai kake son ka ji wa'azin a lokacin shi kuma bacci yake so yayi. To amma a tun da kira'a ce a sa mana kowa ya ji, a'a, kai ne kake son ji a yanzu, kai kake son ji a yanzu. Kun ga yana daga cikin rashin iya da'awa, sanda annabi ake saukar mai da Qur'ani, in aka saukar da Qur'ani ya zo ya samu shirkan Makka, sai ce ya ku mutanen Makka, an saukar min da Qur'ani, ko kuna so ku ji? In suka ce sai annabi ya zauna ya karanta musu. Har wata rana aka saukar da suratul Najmi sai ya karanta musu. Da aka je can ƙarshen ta annabi ya faɗi ya sujuda, duk mushrikan gurin su ma suka faɗi suka yi sujuda. Sai wani mushriki ya ce a shi kan gaskiya ba zai ba, sai ya ɗauko tsingaro dutse sai ya sa a goshin shi haka sai ya jefar. Ibnu Abbas ya ce sanda aka yi yaƙin Badar sai da na ga an yi mai kisa kisan wulakanci wannan kafirin. Kun ga da'awa ta musulunci jama'a, mun bar wani lokaci wanda an yi kurakurai. A da sai mutum ya je ya ɗauko kaset sai ya zo ya sa wannan kaset ana zagin 'yan izala, 'yan izala mugun bawa, jakin banza la'anan ne, kura cinye mai sanki, jakakin harbe naki, bindiga harbe na gabanki, ni na gaba killa anan ne. Sai shi kuma wancan yana dariya, shi kuma wancan sai ce ina wannan wa'azin da aka yi mai zafin nan, mai zafin nan. Sai zo shi ma sai danna ƙit, sai in me aka yi. Wannan ba da'awa ba ce. Mutumin da bai fahimce ka ba, so ake ka yi nuna mishi halayen da za su sa ya fahimce ka. Ya jama'ar musulmi, in muka kula da waɗannan haƙoƙin, wallahi za ku ga mun zauna lafiya. Kuma za ka zauna ran da ka mutu za ka ga kowa yana kuka, amma ran da ka mutu makwabta suna cewa wai yau mun huta, wallahi ka shiga uku kai kuma a can. Allah ya kiyaye. A cikin hadisi Abu Dharr ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk sanda za a yi wani romo a gidanka ko farfesu, to a zuba sanwa da yawa. Ya ce don ka kula da yawan makwabtanka. Makwabci ɗin nan, in aka ce za a yi farfesu a gidanka, za a dafa kan rago, za a yi kaza, ka san aka sa sanwa kaɗan ya fi daɗi. To in aka sa da yawa daɗin zai kaiwa, amma saboda makwabtanka aka ce ka zuba sanwa da yawa don ka aika musu. A ce da Allah gashi a ɗan lasawa yara, a ɗan lasawa yara, saboda kula da haƙƙin makwabta. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. In muka dubi waɗannan abubuwan sai mu ce to muna ganin mun ɗan taɓa kaɗan daga nasihohin da suka shafi ɓangaren haƙoƙin makwabtaka ko? Sai kuma ɓangare na gaba, matan aure. Mata, Allah ya gafarta muku. Matsalar ku tana da yawa. Ku kamata ya yi muku wa'azin dare guda ko yini guda. Amma za mu ja hankalinku, shi wa'azi ba yawan shi ne yake tasiri ba, albarka da Allah yake sawa ita ke tasiri. Gaskiya Allah Maɗaukakin sarki ya mutunta mata aure, ba don komai ba saboda shi ya shar'anta aure ɗin. To amma da dama mata sai suka ɗauki harkar aure ba a bakin komai ba. Abin takaici musamman matanmu na musulmi, matanmu na arewa. Za ka je wani wuri ka ga yadda matansu suke musu ladabi, suke biyayya. Ka ga mace mijinta ya kama ta ya mata ɗan karen duka, ya ƙwace dukiyarta, amma kuma wai sai a zo wai ana roƙon ne ma ya saurare ta, za ta durƙusa ta tuba. To kaga kamar Allah ya ji kan matar Bahaushe, ita harara in aka yi sai ta ce ana ka nemi wani kallo ne ya sai in tafi gidanmu. To ki tafi mana, haji za ta tafi gidansu, ba ta san ta wuce zaman gidansu ba. Eh, komai yana da lokaci jama'a. Yanzu don Allah kamar kai da kake shekara 30 yanzu, ko mahaifinka na da rai, ba za ka ji kunya a ce kana nan da kwano a kicin ɗinku ba? Yadda ake tura kwanon ƙaninka na shekara 5 haka kai ma za a sa maka, ba za ka ji kunya ba? Ba za ka ji kunya. Mata wallahi mace tana wuce zama a gidansu. Ina gaya muku mata ku san wannan. Daga ran da aka yi miki aure kika bar gidan ubanki, har abada gidan nan bai dace ki zauna shi ba. Amma sai ka ji da an taba ta sai ta ce sai in je gidan uban, ai ubana na da gida. In kika je gidan baki da ɗaki a yanzu, kin manta ɗakin ki an riga an ba 'yan mata waɗanda a yanzu su ne suke WTC, suke gwamnati da sauransu. In kika je nan zaki zauna ki kuga cikin su.
Tun suna ce miki yaya, suna ce miki anti, sun ga kin zo da talabijin da bidiyo da abubuwa, in suka kare wallahi sai su koma sunan ki za su faɗa marere da kin dame su ce a kakki mana jaraba, kina gidan mijinki kika baro kika zo zaki dame mu. To mata ku ji tsoron Allah. Abin da yake faruwa, sirrin zaman aure ne mata ba su sani ba. Wato shi namiji kamar mota ce, namiji kamar mota ce, ko kuma bari in yi misalin da kowa zai gane, namiji kamar keke ne. Kun san keke, wanda duk bai iya keke ba sai ɗauka da ƙarfi ake riƙe kan keke. To ba da ƙarfi ake riƙe kan keke ba, a hankali ake riƙe kan keke, sai kaga a hankali ka tafi da shi. Amma ɗan koyo zo ga riƙe shi gadagau, ana ɗan saki kaɗan sai je sai ya faɗa. Ka gani? To matan mu sai suka ɗauka wai ai namiji wai da tsiya ake bin shi. Namiji ba a bin shi da tsiya, namiji ɗan lumana ne. Wata mata aka ce ran da ta wanke yarta za ta kai ta ɗakin miji, sai ta zaunar da ita ta ce zan miki nasiha, da a ce mukamin gidan ya na sa ta wadatu daga aure, da ke kin fi ƙarfin aure, saboda ke yar manya ce. Amma kowane ne mahaifinki a duniya ba ki fi ƙarfin aure ba. Don haka za ki je wurin mutumin da baki san shi ba, bai san ki ba, zaman nan shi zai sa ku san halin juna. Sai ta ce to nasiha farko da nake miki, ki yi ƙoƙari in kina son mijinki ya zama bawanki, to ki mai da kanki baiwa gare shi tun farko. Ki nuna kamar baki da wayau, mai gida ne ke, ki siyo kuɗi, ki siyo kayan farfesu da kanki, ki zo ki shirya mar farfesu. Shi ya san ba kuɗin shi ba ne, in ya zo ki zai biya, bai sani ba, kini zai biya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To amma wani lokacin matan ba hikima ne. Da gida kana son farfesu? Sai in ce ba na so. A duk abin da aka yi maka ta yi ga alama kamar ba ana so ka amsa ko da negatively ko ta hannun hagu. Amma ya zo shi ya san cewa yau gidan nan tuwo da miya ne aka yi, sai ga kwano na uku, ya san akwai labari. Yana buɗe sai ga sun haɗa ido da kifi, yana mai gida barka da zuwa, yaya zai biya kuɗin kifin nan bai san sanda zai biya ba. Sannan duk abin da mace kike so, ki bi mijinki da lumana. Wallahi tun a jahiliya Imrul Qais, kowa ya san fasiki ne, yana da ainihin budurwa wadda yar baffan shi ce, ya jarabce yana son ta, ya rasa yadda zai yi zina da ita. Sai nan sai ya tafi kogi ya same su suna kurme, sai jiji sai tattara tufafinsu sai ya riƙe, sai ya hau kan bishiya ya riƙe. Da suka zo, wayyo Allah ina, ya ce a ku tsaya, duk wanda take so ta kawo kanta. Kowace ta zo ta juyin duniya sai ta kwanta ya zina da ita. Ashe shi ga wadda yake hari, ita wannan yar baffan shi sunanta Fatima, alkunyata nickname lakabinta Unaiza. Da ta zo ta yi juyin duniya ta ce bata yadda ba, shine har sai da ya mata waƙa yana wa yawman ala zaharil kasibi ta'azzarat alayya wa alat halfatan lam tahalluli. Yace wata rana ta bashi wuya a wurin tudun yashi, ya ce yayi juyin duniya ta ce ai ta rantse ba za ta yi kafara ba, ba zai zina da ita ba. Ku duba irin wannan kiyayya ko? Wata rana mai yiwuwa ta je ta ga jaka ne tana so, ta ga gwalagwalai ne ana saukin wani abu ne ana, sai ta zo wurin shi. Tana zuwa wurin shi cikin lallaba sai ta fara hawaye. Yana ganin ta fara hawayen nan, shi kuma da yake shi ma tsohon dan kulab ne, sai karce da gudu. Sai ce wa ma zarafat ainaki illa litabribi bi sahamaiki fi a ashari qalbin muqattali. Yace wallahi shegiya yau kin ga wani abu ne zaki cuce ni ne. Sai ya gudu. Me ake so a nuna maka a cikin wannan kissar? Abu ɗaya ne. Kaga can da ta gabata da wata buƙata sai ta ki sauraren shi, ran da take da buƙata sai ta zo da kuka. Haka mata ya kamata, kina son abu dan kin ci kwalan mijinki, kin ce wallahi in sama da ƙasa za ta haɗe sai an yi riga sallah. Ayya, sama da ƙasa ba za ta haɗe saboda ke ba, to wace ce ke? Kawai saki ne zai ce saki uku, shikenan sama da ƙasa ta haɗe miki. Amma lallaba shi zaki, mai gida eh wallahi na ga wani leshi ana yayi, ina ma da ka siyo mini, sai ce to Allah ya kawo. Kika ga yau saura sallah, saura wata ɗaya, sai ki ce to mai gida dai abu fa ya taho. In ga tafiya ta taho, wata ran in ya taho zai fita kasuwa, yi dabara, zauna kawai a falon nan sai ga kina hawaye, hawaye kawai. Lafiya uwar gida?
Sai ki sake ɗan ɗigo da na biyu. Lafiya, sai ki sake na uku. To in kika zo jawabi ba faɗa zaki ba, faɗi sunan leshin kawai, za ki ga an kawo shi ran. Faɗi sunan leshin, za ki ga an kawo shi ran. Ka gani? To da siyasa ake yi ku mata, amma wai mata wai sai su ce wai namiji ba ɗan goyo bane. A namiji ba ɗan goyo bane, uwayen mu suka goya mu, a mu 'ya'yan goyo ne gaskiya. Saboda haka mata kun ji. To abin da muke cewa yawa, ka gani, wallahi inda matanmu za su gyara, rayuwa tana da daɗi a arewa, rayuwa tana da daɗi a musulunci. Ka duba, a musulunci ne aka ce lallai kai matarka ce fa ne, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza. Amma ka duba kafirai, ba abu suke matansu. Ƙarfe 4 na asuba ladan yana ƙoƙarin ya buɗe masallaci, su kuma sun ɗau buhu za su je saro masara. Eh, ka duba ta kyau ka gani. In ka fito kana sauri ka makara da asuba, wallahi wata arna sai ta kusa bangaje ka, dan baƙaƙen arna ne masu ƙarfin tsiya. Za ta je saro rake, za ta je saro masara, ta zo ta wuni tana gashin masara. Duk in ta gama tattarawa gaba ɗaya, in ya zo sai tsince kuɗin ya je ya sha giya. Idan ta yi bakan magana, in ya fara zaginta sai ya ce dan kin gaba ni da aiki zaki tona min asiri, sai ga ta durƙusa tana tuba. Ka duba irin wannan mulkin mallaka a gani. To mata, ku yi ƙoƙari ku gyara, saboda girman haƙƙin da mace take da namiji yake da shi akan matar shi. Hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari, annabi yake cewa duk mutumin da ya kirayi matar shi zuwa ga shimfiɗar shi ta ƙi amsawa, za ta kwana mala'iku na la'antarta. To wannan hadisi haka yake, amma kuma maza su san haka aka san shi yake. Matarka kai ma tana da buƙatar ka, sai ta ce ka zo ka biya mata buƙata, sai ka kai ma za ka kwana cikin la'antar mala'iku. Domin yadda kake da haƙƙi a kanta, haka take da haƙƙi a kanka. Yadda take da haƙƙin ta biya maka buƙata, haka ita ma take da haƙƙi a kanka ka rinka biya mata buƙata. Wata rana Sayyidina Umar na cikin yawon shi da daddare yana gadin jama'a, sai ji wata mata tana rera waƙa tana ta tawala hadha al-lailu waswadda janibuhu wa tala alayya alla khalila ulaibuhu fa wallahi laula khashiyatu llahi wahdahu la hurrika min hadha as-sariri jawanibuhu. Umar ya ce a'udhu billahi. Tana waƙa tana cewa tab, daren nan fa yayi tsawo fa, duhun daren nan yayi yawa fa. Tace ba dan fa tsoron Allah ba, gadan nan yau da an zo da wanda zai girgiza shi. Kwarto take nufi. Gari ya waye, Umar ya ce gida mai adireshi kaza, wace mata ce? Aka ce ai mata wance. Ina yake? Aka ce ai yana cikin sojojinka da suka tafi jihadi. Nan da nan Umar ya rubuta takarda ai maza ya dawo. Umar ya kira Aisha Hafsa, ke Hafsa, eh, kwana nawa mace ke iya haƙuri namiji bai kusance ta ba? Sai ta rufe ido, a'udhu billahi, babu kuma da kanka subhan in ce ke saurara, muna son za mu gyara game da harkar musulmi ne. Sai ta ce kaza kaza. Shine Umar ya rubuta kar wanda ya sake wuce wata ainihin 6 baya gida. Ya zan kai wata 4 a inda kake, to tafiya ka ci wata 2, dawowa wata 2, shikenan. Ya jama'ar musulmi, a yau da dama akwai mutanen da matansu suna fasikanci ba dan matan suna son su yi fasikanci ba, sai dan mazajensu ba sa kula su. Wani ya tara muƙami, wani ya tara kuɗi, wani yana da jama'a, ya ji ya shagaltu, ba shi ba kula matan shi, ba kula iyalan shi, ‘ya'ya suna can sun lalace, mata kuma tana nan ta ci ta ƙoshi, ta gyara gado, ta rasa yadda za ta. Ta kama wannan tasha, ta ga wannan fim, wannan na dadumar wanci, ta kama wannan, sai fata ga hankalinta ya tashi. Shine sai kaga ta fara samo yaron gidanta yana zina da ita. Dan Allah, alfarmaka bata karye ba a ce direban ka ya zina da matarka? Ya kamata mutane su tsaya su kula da wannan, musamman mutanenmu masu shugabanci. Shugabanci babu shakka da sarauta da mulki na siyasa da na kuɗi da jama'a, wannan abu ne da ba zai ƙare ba. Don haka sai annabi ya kasafta ya ce kowanne mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi. Matarka tana da haƙƙi, ‘'ya'yanka na da haƙƙi, kai kanka kana da haƙƙi. Yau wani saboda hidimar kuɗi ya zauna gaba ɗaya bai tarbiyyar ‘'ya'yan shi, kuɗin yake tara musu kawai, ‘'ya'yan suna can sun lalace, matan suna can sun lalace, sai ya kwanta sai ya mutu, ga maƙudan dukiya ya basu da ita, amma ba tarbiyya. Sai ku ga kafin lokaci kaɗan duk sun watsa dukiyar.
Wani mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u wa fi bastihi inda al-mamati alamatun ala fanzuruni kad kharajtu bila shay. Yace in aka haifi jariri ba ku ganin yana zuwa da hannu a dunkule? Yace kun san fassarar dunkule hannun nan da jariri ke zuwa da ita? Wai yana nufin ya zo tarawa ne ba. A mamayo nan, a mamayo nan, a tattaro nan, ya zo tarawa ne. Sai ce ba ku ga mamaci ya mutu sai ku ga hannun ya buɗe haka? Sai ce kun san fassara haka? Wai yana ce muku ne jama'a ku duba gani na fita duniya ba komai a hannuna. Haka Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum taz'umun. Haka zaka koma ga Allah yadda Allah ya halicce ka, ‘ya'ya, mata, dukiya, duk abin da ka tara gaba ɗaya. Kun san matsalar? In ka je kabari ba ma ta wannan ake ba tukuna, kafin wannan akwai wasu general question papers sai ka amsa su a kabari, sannan ma a fara bincikar ka iyalinka. Ana aje ka a kabari, waɗanda suka kawo ka tun kafin su bar makabartar za a tada kai zaune. Tambayoyi ne guda huɗu, ba yaudara. Waye Ubangijinka? Me za ka ce game da mutumin da aka aiko muku? Wani aiki ka yi? Me addininka? Mumini sai ce Allah ne Ubangiji na. In aka ce me za ka ce game da mutumin nan, sai ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce eh, sai ce manzon Allah ne, ya zo da gaskiya, mun ji mun bi. Sai ce wannan aiki ka yi? Ba fa so ake kace ai ni ma'aikacin gwamnatin tarayya a kabarin. A'a, ina, wani aiki ka yi? Me aikinka? Ba cewa za ka yi ai ni tela ne, ai ni kafinta, ai ni na iya ina zuwa aiki, ba wannan ba. Wani aiki kai a duniya? Allah ya halicce ka dan ka bauta mai, shin bautar kai ko ka cike ta da wasu abubuwa? Mumini sai ce na karanta Qur'ani, na yi aiki da shi. To don Allah jama'a kar mu yaudar kanmu. Yanzu duk wanda ke wurin nan da wanda zai ji ni a ƙasar na video ko audio, don Allah yau da gari ya waye zuwa rana ta faɗi, don Allah ka karanta Qur'ani? Ka yi wa kanka wannan hisabin, ba wata yaudara. Wannan abu ne tsakaninka da Allah. Ka karanta oho, ba karanta ba oho, amma ka binciki kanka ka ji aikin da ake neman ka da shi a kabari. Yanzu da za ka mutu a daren nan, in aka ce ka karanta Qur'ani, don Allah yau baka karanta, amma ka karanta Punch, ka karanta Concord, ka karanta Disney, ka karanta kaza, duk ka karanta, amma Qur'ani laifin ne maka? Wa qala ar-rasul inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Yanzu Allah yake cewa ya Allah, al'umma ta sun kaurace Qur'ani. Kaurace Qur'ani ta farko shine rashin iya koyon shi. Yau da dama mutane ba sa zuwa koyon karatun Qur'ani. Dan Allah jama'a, don Allah, wani abun kunya ya wuce musulmi bai iya karatun sallah ba? Don Allah wani abun kunya ya wuce wannan? Sannan ga masallatai an gina, ga makarantu an gina, mun cika makarantun nan da matanmu da 'ya'yanmu, amma mu ba ma zuwa. Ko ka san duk falalar gina makaranta, matuƙar kai baka iya karatu ba, aikin banza ne kai gare ka? Domin makaranta da masallaci ai ba kamar tuwon gidanka ba ne. Tuwon gidanka dan baka ci ba ka je ka ci a na waje ko? Makaranta, ka gina makaranta, ka gina masallaci, amma baka iya sallah baka iya karatu ba, to mecece fa'idar da kai ka samu daga makaranta kenan? Sahabbai da girman su aka koya musu karatu. Sayyidina Umar ya ce saboda yadda muka samu kanmu iyalai sun muna yawa, part time ma muke yi. Galibi sahabbai part time suka yi, wasu ma long time distance learning. Wani a wata sau ɗaya zai je ji karatu, in ya tafi ba zai sake dawo ba sai bayan wata 6. Wani yau ya je, gobe sai ƙetare makwabcin shi sai je, shi kuma sai je kula da shagon kasuwa. Haka suke. Sayyidina Umar ya ce har ya gama karatu da haka ya gama digirin Umar da haka ya shi part time yayi. Amma Umar malami ne ko ba malami? Ya jama'ar musulmi, ni ina ganin muna yaudarar kanmu. In ya zama wa'azi sai dai a zo a yi mana wa'azi, wani dan wuta, wani dan kaza, mai kabbara. Mu kuma ba a gyara mu ba mu da kanmu. Ko ka san duk duniya an shiga aljannan kai baka shiga ba an yi zero.
Jama'a, to abin da nake cewa, kowa ya tsaya wa kanshi faɗa a nan. Don Allah, ka iya karatun Qur'ani? Yanzu iyayenmu dai da suka haife mu ne musu addu'a, Allah ya saka musu alheri, domin duk abin da ake sun yi mana shine a lokacin su makaranta mafi daraja ita ce makaranta allo. Sun samu ko ba samu ba? Kuma kullum gari ya waye ba za a gaza ba, za a kawo kwabo a baka a tasa ka sai ka je. Shin yanzu muna saka 'ya'yanmu a makarantun tahfizul Qur'an? 'Ya'yanmu sun iya karatun Qur'ani? Makarantar Qur'ani sai a ce ₦100, sai mutum ya ce ta yi tsada. Amma nursery school ₦5,000, 7,000, ku je ku ga 20,000. Kai, akwai makarantun da na sani a Abuja 60,000, 70,000, 100,000 a term, a wata 3. Makaranta ɗaya 100,000, 120,000, 60,000. Wata ta sa ɗanta a nan, da za ta sa shi islamiyya, sai shi ce, Allah, na ga wani buzu a wani ƙofar gida can, aje a kai shi ya ɗan rinka koya mai. Na ce wallahi ba za a kai shi ba. Na ce makaranta na nan, Alhaji Ibrahim Kano, Allah ya ji kanshi, ya gina a Zanfo, ana karantar da Qur'ani, wallahi can zaki kai shi a sashi. Ta ce nawa ne? Na ce ko nawa ne sai kin biya. Kika ɗibi ₦67,000 kika biya mai a wata 3, nan ₦2,000. Ah, wallahi malam, abin yayi tsada, ba fi sabilillahi ba ne. Nace eh, nace to can da yake fi sabilin shaidani ne shine. Tunda na san na isa a wurinta, sai na matsa, sai muka kwakuli kuɗin shekara 6,000, kuɗin shekara ɗaya kenan fa. A can ko 67,000 haka ake biya wa yaron atam. Da aka je yaron nan wata 2, wata 3, yaro ya iya kira'a. Ran nan da ya zauna yana karatu, sai ta ce, kai, amma malam ka taimake ni, kaga karatun da yaron nan yake, wallahi ko yanka ni za a ba zan iya ba. Na ce to, na ce da an ƙyale ki haka zaki cuce shi. Ya jama'ar musulmi, ƴaƴanmu sun iya turanci, sun iya slang, sun iya grammar, sun iya literature, sun iya komai, amma ba su iya karatun Qur'ani ba. Anya za mu iya haɗa ido da manzon Allah ranar alkiyama? Al'ummar shi ba mu koya musu karatun Qur'ani ba bayan an koya mana. Tambayoyi. Tambaya ta ƙarshe ita ce, me addininka? An ba ƙungiyarka ko ka ko ɗariƙa ka, me addinin musulunci? Inna dina inda Allah musulunci ne addini a wurin Allah. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ranar lahira yana cikin waɗanda suka yi asara. Duk annabawa alfahari suke su mutu akan musulunci. Annabi Yakubu da ya zo mutuwa ya tara 'ya'yan shi ya ce, ina mutu me za ku bauta? Suka ce, na abudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Suka ce mun ci zami Allah da ka bauta da kai da ya da kafin ka sai Annabi Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, Allah ɗaya, za mu mutu muna musulmi. Da ƙwaya mutu ba 'ya'yan shi na farin ciki. Yusuf duk da ya gama kasaitar sarauta da komai, da ya dawo sai zo yana roƙon Allah, rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah, ka bani ilimin fassara mafarki, Allah, ka yi min baiwa kaza, ka bani sarauta. Allah, arzikin da nake so a wurinka yanzu guda ɗaya ne, ka ɗauki raina ina musulmi, ranar kiyama ka tashe ni cikin bayan Allah na gari. Don Allah jama'a, muna tarbiyyar 'ya'yanmu yadda za su tashi akan addinin musulunci? Kuma yanzu don Allah kana shirye da yanzu in ka mutu da daddaren nan, mala'iku in sun yi maka tambayoyin nan zaka iya amsawa? Dan ka san tambayar lahira tana da sauƙi, tana da wahala. Yanzu dai haka ji amsar, amma kana zuwa kabari in ba da gaske kake akai ba, ba za ka iya amsawa ba. Haka Allah ya ce, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da bakunan bayan shi na gari muminai duniya da lahira. Azzalimai fa sai su rikice. Shine annabi ya ce in aka tambayi azzalimi ko fasiki ko munafiki waye Ubangijinka, sai dai ya ihu. Me addinin ka? Sai dai ya ihu. Me za ka ce game da mutumin da aka aiko muku? Ba jawabi. Aka ce sai a samu wata gudumar bakin ƙarfe a dake shi tsakanin shi da kunnen shi, sai narke gaba ɗaya. Duk wata halitta sai ta ihun da zai, aka ce sai mutum da aljanu su ne kaɗai Allah ya toshe kunnen su ba sa ji, saboda in sun ji za su. Mu dawo kan magana da ke yi. Matan aure, Allah ya girmama ku.
Ku dubi inda Allah yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wallahi idan akwai ta aya da ta girmama mata a Qur'ani, ko shakka wannan aya tana ɗaya manyan ayoyi, domin Allah ya haɗa darajar duk wata mata da matar annabi da 'ya'yan annabi. Allah ya haɗa su akan doka ɗaya.